الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya aiko da manzanni masu bushara, masu gargaɗi, ya haɗa su da littattafai a tattare da su, da mizani da sikeli, ya umarce su da tsayar da adalci a tsakanin halitta a bayan ƙasa, kuma ya sanya musu bayan sun mutu akwai waɗanda za su maye bayan su, su gaje su da ilmi da ilmantarwa da dawa ta hanyar aiki da addini, ilmantarwa. Waɗannan mutane suka zamanto abin koyi kuma haske ga masu neman bin hanyoyi irin nasu, kuma su ne shaidar Allah a bayan ƙasa. Su waye waɗannan? Su ne al'ulama, malamai masu ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, su gyara aƙidar mutane, su gyara mu'amalar mutane, su gyara muku aurenku, su gyara muku saye da sayarwarku, su gyara muku zamanku, su gyara muku tsayuwanku, su yi ta bibiyanku suna gyara ku wai dan ku mutu ku shiga aljanna ku samu rahamar Allah ta'ala. Wannan shine burin malami. Shi yasa duk annabawa suke cewa wala as'alukum alaihi ajra, bana roƙon ku bani lada akan abin da nake yi. Aikin malinta aiki ne na Allah tsantsa. Malami yana jin a ransa hakki ne akan sa ya wayar da kan mutane, ya faɗa musu gaskiya, ya ɗora su akan turba, su mutu su samu rahamar Allah. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah tabaraka ta'ala, shi shi kadai, ubangijin mutanen farko da na ƙarshe, wanda yake haɗa mutane ranar kiyama, ranar da babu shakka a cikinta. Ina shaida na Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, cikamakin annabawa, shugaban masu tsoron Allah, masoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala rabbil alamin, da shi da sahabbansa da wanda suka bi su kyautatawa zuwa ga ranar tashi alƙiyama, wanda shi wannan annabi yake cewa Allah baya ɗauke ilimi ta hanyar zare shi kawai daga cikin bayi, sai dai hanyoyin da Allah yake bi yana ɗauke ilimi a cikin mutane shine yana ɗauke malamai sai su mutu. Idan malami ya mutu, to al'umma ta ji cewa ilimi ya tafi, sai abin da ya koyar kawai. Wani malamin a cikin abin da ya sani bai karantar da kashi 20 ba sai ya mutu. Wani duk abin da ya karanta bai wuce kashi 30% ba sai ya mutu. Wani watakila bai fi rabi ba sai ya mutu. Malamai suna cewa da wahala malami kafin ya mutu wai duk abin da ya sani na ilimi ya koyar da shi kafin ya mutu, zai wahala. Sai dai ai ta yi, ai ta yi, ai saboda albarkar ilimi. Shi yasa mutuwar malami tafiyar ilimi ne. Mutuwar malami tafiyar ilimi ne. Har za a zo lokacin da malaman za su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa. Wanda Allah ya ce har a zo a waye gari babu mai ilimi, sai kuma mutane sai su rinka rungumar jahilai, substitute, kamar su ne canjin malaman, tunda masu ilimin sun tafi, mutane kuma dole su riƙe wa zai jagorance su. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Annabi ya ce za a zo lokacin da mutane za su riƙi jagororinsu jahilai, fasu'ilu, ai ta musu tambaya, fa aftau, su rinka ba da fatawa bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, fa dallu wa adallu. Annabi ya ce su bata, su batar da wani. Shine illar riƙe jahili a matsayin jagora ko malami. Jahili ne amma mutane sun mai da shi malami, yayi tabbatar da mutane. To kuma shine illar mutuwar mai ilimi. Idan ya mutu aka rarumuwa za a raruma, sai a riƙe kowa aka samu.
Su yi ta ba da fatawa ba da ilimi ba. Annabi ne ya faɗa, hadisin Bukhari da Muslim. Irada min ce Allah tabbata ga bayan Allah na ƙwarai da wanda suka bi su kyautatawa har zuwa ran tashi alƙiyama. Ƴan uwana musulmi, ita mutuwa ba ta ƙwanƙwasa ƙofa idan ta zo gida, ba ta ƙwanƙwasa ƙofa. Idan lokacin mutum ya zo, awanninsa suka ƙare da mintunansa da seconds ɗinsa suka ƙare, to ita ba ruwanta, kawai ɗauka take ta tafi. Kuma ba ta bambance tsakanin mai hali da talaka, malami da jahili, babban mutum da matashi, da yaro da ƙarami. Mutuwa ita take raba tsakanin masoya. Malam, kana son mutum sai kaga ya tafi, kana ƙaunar mutum sai kaga ya tafi. Almautu tufarriqu bainal ahbab. Duk yanda kake ƙaunar mutum, kake son sa, wata ran sai ga ko ya riga ka ko ka riga shi. Kuma ita ba a jin ɗuriyarta, tana yawo amma ba a ganinta. Kuna cikin kare shi, kuna masa magani, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, shikenan sai ku ga mutum ya tafi. Muna nan yau sati 2 kenan, saboda zafin abu a cikin zukatanmu da raɗaɗinsa, wallahi ban manta ba irin rana ita yau da safiya, irin rana ita yau ƙarfe 10 na safe, Allah ya jarabe mu mufaja'a da mutuwar ubanmu, malaminmu, jagoranmu, Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Gari ya kiɗime da wayoyi da buge-buge da tambaya. Wasu da yawa suna cewa kai gaskiya ne kuwa, shi ne ko ba shi ba ne? Kowanne ba wani a cikinmu da aka kira shi kai tsaye ana faɗa ya ce shi ne, sai da bincika ya tabbatar, saboda ba a tsammanin mutuwar a lokacin wani abu sai Allah Tabaraka wa ta'ala, mai abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, Rabbul Izza, Rabbul Jalal. Ilimi ya tafi, ba a tsammani, an saki jiki. Na'am, kowa ya cancanci mutuwa a lokacin da Allah ya ga dama, amma mu ɗan adam masu yawan mantuwa ne da rafkana da kiɗima, sai mu saki jiki mu ce wani ai a'a babu, ashe yana hanya. Allah ya masa rahama, Allah ya fi masa. Jama'a, mutuwa gaskiya ne, wallahi mutuwa gaskiya ne. Wani abun an gaya masa kan ba haka ba ne, amma ka ta jira, ka ta jira, ka ta jira, sai ga haka ne. Kuma yaushe mutuwa zaka gaskata da gaskiya gaskiya ne? Sai ranar da kai din ka kwanta, sai ranar da kai din ka ga gashi ka mutu, kana ana maka tambaya, sai ka ce ashe haka ne. Wallahi yawan mantuwa ne da mu, kuma ga ta a kafan mu tana bin mu, amma mun manta. Ka tsaya kai tunani ka ce yanzu wanda ya mutu kan waya yake ji, yana ina, ya yake? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda ya mutu yana kwance a kabari, malam, waya yake ji, waya yake, wai me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba wannan duniyar malam, duba yadda kake son ka rayu, duba yadda ka shirya bukatunka da waye waye, sai a zo a ɗauke ka, sai a canja maka wani yanayi, sai ka tashi ka tarar da wata halittar da baka taɓa ganin ta ba tana maka tambaya. Wai an ɗauke ka daga wancan rayuwar, wai ka gama da ita, wai ka shiga wata sabuwar rayuwa. Kuma rayuwa ta gaba ɗin tana da alaƙa da ta farkon da ka yi, a kai ne za a gina, in mai kyau mai kyau, in mummuna mummuna. Allah ya ce kowa sai ya mutu, kullu man alaiha fan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa kada ka kira wani tare da Allah. La ilaha illahu, kullu shay'in halik, komai sai halaka, sai Allah shi kaɗai zai saura. Komai, ka san komai, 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 kullu man alaiha fan. Ina wanda yake tsammanin zai daɗe? Ina wanda ya miƙe kafa yana ganin ba yanzu ba? To ko ba yanzu ba, akwai lokacin ƙarshe wallahi, ko ka shirya ko baka shirya ba. Allah ya ce ku kore wa kanku mutuwa in gaskiya kuke yi. Kul fadrau an anfusikum al-maut. Mutuwa ɗin nan ku kore ta, wani ya ce ba zai mutu ba in ya isa. Allah ya ce rayuwar duniya qalil, wal mata'u dunya qalil, wani jin daɗi ne gajere ɗan kaɗan ga wanda ma yake jin yana jin daɗin, amma a lahira ita ce tafi alkhairi ga mai tsoron Allah. Kuma Allah ce ba za a zalunce ku ba.
Allah ya ce mutuwar da kuke gudun ta ba kwa santa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kun gudu mata, sai ku haɗu da ita a gaba. Shine ma'anar fa innahu mulaqikum. A tunani idan ka gudu, ai abu yana biyo ka a baya ne. Mulaqikum, wato za ta gamu da ku. Ba kun gudu ba, to sai ku tarar da ita a gaba. Kuma za a juyar da ku zuwa ga Allah, alimul ghaibi wash shahada, masanin gaibu, masanin fili, tabaraka wa ta'ala. Sai an mai da kowa, kuma Allah ya ce bima kuntum ta'malu. Kowa zai tafi da jakarsa, jakarsa ta aiki, abin da ya aikata, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Ku aikata alheri. Allah ya ce babu wata rai face sai ta ɗanɗane mutuwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Babu rai wadda ba za ta ɗanɗane mutuwa ba, kuma za a cika muku ladan Qur'an tashin kiyama in kun yi aikin alkhairi. Wanda aka nesantar da shi daga wuta aka sa shi aljanna, an ji Allah ya ce faqad faz, ya rabauta. Ya daɗa mimita ce jama'a, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba rayuwa ce mai rudi. Kaga wannan duniyar rudi ne a ciki. Ali bin Abi Talib ce ya duniya ghurri ghairi, ya duniya ki rudu wani ba ni ba. Yace na fahimce ki. Manzo Allah ce jama'a, inna lil mauti sakarat. Akwai mutuwa kuma tana da ɗacinta da ɗanɗananta, sai mutum yayi zai ji. Allah ya ba da labarin wasu mutane sai sun zo za su mutu, za su ce ya Ubangiji a mai da mu baya. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Sai mutum ya zo zai mutu zai ce ya Ubangiji a mai da ni duniya. Wannan duniyar da ake cewa bi Allah bi Allah a cikin ta kana tsakaci. In ka zo mutuwa za ka ce a dawo da kai don ka wanke laifin da kai. Allah ce kalla, kalma ce kawai mutum yake faɗanta. Ina ya shiga rayuwa ta barzakhu ila yawmi yub'asun, har kuma zuwa ranar tashin kiyama. Damar rayuwar uku ne jama'a: hayatu ad-dunyawiyya, rayuwar duniya; al-hayatu al-barzakhiyya, rayuwar barzakhu ita ce rayuwar kabari. Bayan an bar duniya za a yi wata rayuwa, Allah ya san shekara 100,000 nawa za ka yi a cikin kabari. Malamai suna faɗa cewa galibin mutane shekarun da suke yi a kabari ya fi shekarun da suke a duniya. Yanzu wani ya fi shekara 1000 yana kabarin nan malam. Kai idan ka mutu ka san shekara 1000 nawa za ka yi? Ka manta, ka rudu da rayuwar da bata wuce shekara 100 ba. Duka duka nawa za a baka? In an baka shekara 100 ba ka samu da yawa. Yanzu shekarun ka nawa? Kuma me a cikin duniyar? Me kake jin zaka ji? Ka je ka kwanta a kabari wataƙila ka shekara 1000. Ku duba kabari yadda yake, ku duba musibar kabari, ku duba fitnatul qabr. Annabi kansa idan ya je gindin kabari wallahi kuka yake. An je binne sahabi yana caccaka tsinke a hannunsa haka, yana kuka, yana zubar da hawaye, yana cewa limisli hadha fa'iddu. Saboda misalin wannan rana ya ko bayan Allah ku yi tanadi, in ji annabi rahama. Limisli hadha fa'iddu, saboda misalin wannan ranar ku yi tanadi, ku yi tanadi, ku yi tanadin kwanciyar kabari, saboda mutuwa tana iya zata ɗauke ka wallahi baka tsammani. Kada lafiyar ka ta ruɗe ka, kada mulkin ka ya ruɗe ka, kada sarautar ka ta ruɗe ka, kada isar ka ya ruɗe ka, kada jin cewa kai baka da laulayi ya ruɗe ka. Nawa aka kai su ba ciwo ba zazzaɓi? Nawa suka kai kansu asibiti aka binne su? Jiya jiya ɗin nan wani ya mutu a cikin unguwan nan, kuma bai tsammanin zai mutu. Cikin iyalinsa ana kewaye da shi ya mutu. Kai ka san ya za ka yi? Wannan gajeriyar rayuwa mata'un qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Ku yi aiki, Allah bai zai zalunce ku ba da komin ƙarancin abu, ko da irin abin da ke bayan dibinon nan ne. Amma me yasa muke mantawa? Me yasa muke rafkana?
Abin da kake tsammanin Ubangiji ya baka shi a duniya, ka kwatanta ka gani, zai wuce shekara 10? Moriyar da zaka ji, jin daɗin abin da more masa. Waye yake jin daɗi? Ku faɗe shi, a gaya mana waye yake jin daɗi a cikin wannan duniya, kuma a gaya mana me jin daɗin. In dai wannan duniya ne, me jin daɗi a cikinta? Ka manta da Allah, akwai da na sani. Allah ya yabi kansa, ya ce albarkatunsa sun yawaita, shi ne mai iko akan komai. Ya ce Allah zai khalaqal mauta wal hayata. Allah shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Don Allah malam, ka duba wani ikon Allah, dan Allah ya nuna maka garanti tabbas sai an mutu, sai ya fara ambatan ma mutuwar gaba ɗaya. Allah zai khalaqal mauta, wanda ya halicci wannan mutuwa, sannan kuma ya halicci rayuwa. Adam yanzu zaka zama ma'dum, yanzu zaka zama babu kai, kuma ba abin da zai tsaya dan ka mutu wallahi. Idan ka yi abin kirki, ka yi na alheri ne, za a yi alheri a shiga damuwa. Billahi azimu jama'a, akwai waɗanda 'ya'yansu ma suna mantawa da su bayan sun mutu wata ɗaya yawa. In dai wannan duniya wata ɗaya ɗanka ya manta da kai, ka shimfiɗa masa duniya, ka tara masa kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, shi kuma yanzu zai miƙe ƙafa ya more. Shi mutuwarsa ta zama maka alheri. Kana can Allah ya san me kake gamuwa da shi. Matarka ta manta ka, matarka ba za ta yi maka kara ta ce bari ta zauna, ba za ta yi aure ba fa. Wannan matar da kake tare da ita malam, wannan matar da ta ce tana son ka, kana mutuwa Allah Allah take ta wata 4 da kwana 10, wani yana zuwa sai ta aure shi, ta je ta ji daɗi, ta manta, ta manta kana kabari, ta manta, ta manta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Abi Umama yake cewa ku karɓi ilimi jama'a kafin ilimi ya tafi. Suka ce yaya ilimi zai tafi? Yace annabi ne ya faɗa, ku karɓi ilimi kafin ya tafi. Suka ce yaya ilimi zai tafi, a cikin mu akwai littafin Allah ga Qur'ani? Sai ya fashi, yayi fushi shi annabi. Yace lalle iyayenku sun yi wabin ku, ba ga Taura ba, ba ga Linjila ba a cikin Banu Isra'ila, amma bai wadatar da su da komai ba. Yace zihabul ilmi an yadhhaba hamalatu. Tafiyar ilimi shine madauka ilimin su ta tafiya, wanda suka yi dakon ilimin su ta tafiya. Wallahi tallahi ba za ku gane ilimi tafiyarsa asara ba ne. Ku yi ƙasa ƙasa kaɗai. Ka zo kana nema ko a makaranta kana neman malamin mahaddacin Ƙur'ani da ya san Ƙur'ani, yake da ilimi da zai karantar da 'ya'yanka ko ya karanta a makaranta, ingantaccen malami na addini, kaga irin wahalar da zaka sha. Babu abun tafiya yake, abun raguwa yake. Mutane duniya suka runguma. Yara nawa kuke graduating a makarantunku na sakandare da jami'o'i? Ku haɗa su ga baki ɗaya, guda nawa ne malaman addini a ciki? Waye yake tunanin barin tarbiyyantar da yaro na ya zama malamin addini da zai zo ya wayar da kan mutane? Waye wannan? Waye? Waye shirya? Ina muka tafi? Nawa muke tanada waɗanda za su zama malaman mu gobe? Amma nawa muka tanada wanda za su gaje mu a kasuwa, wanda za su gaje mu a kaza, wanda za su gaje mu a kaza? Mun bunka yara duk duniya suke nema gaba ɗaya. Mun buɗe makarantu duk duniya muke ginawa gaba ɗaya. To wa za su gaje ku? Waye zai gaje ku a cikin koyarwanku, a cikin karantarwarku, a cikin da'awarku? So kuke ku bar wani lokaci da za a wayi gari a shiraren mutane su za su riƙe mutane su jagorance su? Mutane su wayi gari su kasa samun waye na Allah? Ina masu ilimi, ina masu karantarwa? Ilimin addinin mun kaskantar da shi, mun nuna ba komai ba ne, saboda ƙarshensa mun nuna ko mutum ya karanta shi ba abin da zai samu, sai dai ya kare a masallaci ko ya kare a makaranta. Abin da kuke gaya mutane kenan. Masallaci ku ba kuɗi, makaranta ku ba kuɗi, mutane kuɗi suke so. Da haka wa zai je ya kare akan makaranta da masallaci in ba ya samu tarbiyya ubansa ya tsaye da shi akan haka ba? Wani bawan Allah ya ta ‘ya'yansa duk ya sa suna karatun boko, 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 boko. Na ce yana da kyau mu samu wakilai a boko. Na ce yanzu a cikin ‘ya'yanka ba za ka ba da zakka ba ga wani ga Allah?
Ka cire ɗaya ka ce wannan je karanta Qur'ani, je ka irin tafsiri, je ka ilimi, mu tura ƙasar waje ka je karatu ƙasar Larabawa, ka ilimi, ka zo ka zama babban limami a ƙasa, ka zama babban malami mai da'awa. A cikin yayanka guda 10 da suke boko, ba wanda za ka ware ka ba wa Allah. To kowa ɗaya da nasu ya tattare, to wa zai gaji malaman? Kuma ku zuba ido, nan masallacin Malam Jafar ne, nan mambarin Malam Jafar ne. Wallahi har yau akwai ayyukan Malam Jafar da wallahi tallahi ba a iya yin su ba. Bayan ya mutu duk an rarraba ayyukan da za a iya yi, amma wallahi akwai karatun da har yau masallacin majalisin ya mutu, wallahi akwai darasin da ba a iya yi. Kowa ka taba shi aiki ya masa yawa. To haka malamai in sun mutu akwai abubuwan da wallahi al'azimu ba za a iya kwafewa ba. Akwai abubuwan da suke ba na zahiri ba ne. Samuwar malami a cikin al'umma wata alfarma ce ta daban. Jin akwai su ma a ƙasa yana rage wata barna. Ko an shirya za a yi wata tsiyar ko wani abu, sai a tuno akwai malam wani, akwai malam wani, sai a rage. Amma mutuwarsu yakan buɗe ƙofa ga wasu mabarnata su ji cewa bari su samu dama, saboda na Allah suna tafiya, bari a bar mabarnata su yi barna a bayan ƙasa. Wannan yana daga cikin illoli wanda ba lallai ka iya fahimta ba. Da Allah ya ce tafiyar ilimi shine masu ilimi su rinka tafiya. Ku ji tsoron Allah. Yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, ya tsare mana wannan addini namu da wasu mazaje. Allah ya tsare musulunci ne da wasu mazaje masu ikhlasi, ulama rabbaniyin amilin, malamai masu tarbiyyantar da mutane, masu aiki. Wallahi tallahi wannan bawan Allah malamin mu nan da Dr. Ahmad, wallahi tun ni da nake muku magana, wallahi wallahi tun ban je jami'a, tun ban yi aure ba, wallahi na san mutumin nan da son Allah da ibada. A iyayen da nake iya gano shi tun muna zuwa guraren su zaka tarar da shi kullum a masallaci magariba isha'i, kawai bakin sa zaka yana zikiri yana ambaton Allah. Mutum ne mai bautar Allah da gaske, daga ganin fuskar sa ka san na Allah ne. Kuma duk wanda yake zaune shi zai gaya maka, in dai ba magana yake ba da kawai ba za gan shi yadhkurullah. Kuma me aka san shi da shi ne? Akwai wanda zai ce ya taba ganin sa yana wani abu bayan karantarwa? To irin waɗannan su ne masu ƙasa take zama lafiya saboda rayuwarsu. Dattijon nan zai zauna a cikin unguwarsa, gidansa Tudun Yola, wallahi sai share wata guda ko ka buga bai zo ba, ka buga. To ina za shi? Shi baya tafiye tafiye, shi baya zuwa, ba inda yake zuwa. To ka taba ganin hotonsa a ce gashi ya je wata ƙasa ko ya je guri kaza? Yana gida koyarwa. Gaba ɗaya satin nan abin da ke ɗaukewa zai inganta wannan karatu nasa na Asabar da Ladi. Masallaci, makaranta, gida, masallaci, makaranta, gida. Sai dai da mara lafiya ko wata larura ko wata mutuwa. Sai ka kwatanta kafin ka gan shi a cikin gari ka yi kiliya da shi. Ka taba gani? Zai yi wahala. Kana ganin su za ga Allah ya bashi kwarjini na ilimi, ga mutunta karatu. Ku duba inda ake zama akan kujerar ana karatu, zaman malinta cikakkiya, a yi wanka, a saka turare, a goge baki, a ɗaura rawani, a saka kaya na mutunci, a gaya mutane Allah, ga ladabi, ga tarbiyya, ga riƙe mutunci. Ba karamar hasara aka yi. Ga taimako, alfarma alfarma dai da wasu mutane da ake tai musu, wannan ba za su irgu ba. Kuma Allah ya tsare shi, waya kawai zai buga ce ga wani kaza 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 za a yi, kuma za a yi. Limaza? Saboda sun riƙe Allah, sun riƙe gaskiya, sun cire duniya a cikin sha'aninsu, kuma Allah ya ba su duniyar, ya ba su mutunci. Ƙarya kake kace ya je ƙofar gidanka yana neman taimakon ka ko yana roƙon ka ko ya buga maka waya yana ce ma kaza, ƙarya kake wallahi. Amma rigar da yake sawa ta fita mai miliyan 100 a garin nan. Yanzu ba rufin asiri ba ne? Wai me wannan rufin asirin? Ilimin ne, darajar ta ilimin ne, kimar ta ilimin ne. Ko tafiya yake da gashi kawai, ko baka tambaya ba ka san ga malami yana wucewa. Allah ya saka bin Usman ya ce na je asibitin Aminu Kano ICU, na ga malam a kwance, nace Allahu akbar, na fashe da kuka. Yace ga ilimi a kwance. Hakan kuma aka yi, ba magana, malam ba zai iya magana ba, bai san wa yake kan shi ba, ashe aljani ne ya zo. Samun malamai a cikin wannan al'umman wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Su suke kare addinin jama'a. Burin ku, kishin ku, addinin ku, malamai suke kare addinin. Su suke tsare mutuncin imani na al'umma, su suke hana Battalin mubtilin, mabarnata, 'yan ta'adi, su zo su yi wa addinin Allah ta'adi. Sun gaji annabawa. Malamai daman magadan annabawa ne. Abinda annabawa suke ne su suke yi daidai gwargwado. Annabawa kuma su mutu suka bar kuɗi ko su bar kadara ba, ilimi suka bari. Annabi ya ce duk wanda ya karɓi abin da annabawa suka bari ya karɓi babban rabo. Malamai su ne shaidun Allah a bayan ƙasa, su ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Malamai su ne ya kamata zama ahlul halli wal aqdi, masu kwancewa da kullewa. Duk gwamnatin da bata nemi taimakon malamai ba za ta yi ta kuskure, za ta yi ta ta'adi, za ta yi ta barna. Duk gwamnatin da bata sanya malamai tana neman shawararsu ba, bata mai da su komai ba, to za ku ga kuskuren da za ta yi da barnar da za ta yi da blunder da ake faɗa da za ta yi. Saboda me? Ta bar masu tsoron Allah, ba ta neman shawararsu. Ka san yana daga cikin rudu na ƙwaƙwalwa da kiɗima da Allah yake jaraban wasu daga cikin 'yan siyasa mu in sun hau karagar mulki, ce mu ba mu alaka da wani malami. Ai ku asarar ka ta isa. Kana musulmi mai sallah, baka alaka da mai tsoron Allah, baka alaka da wanda zaka buga masa waya ka ce ai maka wa'azi, a gaya maka Allah akan wannan abin da kake yi. To a da da ake mutunta ilimi, su ne ahlul halli wal aqdi. Duk abin da za a yanke hukunci sai an kira su a tambaye su ya kamata ko bai kamata ba. Amma yanzu fa wa ya san da su? Shi yasa muke cikin wahala. A kira su a zaunar da shi a ce ku gaya mana abin da Allah ya ce kawai, ba ra'ayi ba son zuciya. Wa yake wannan? Duniya ta canja, al'amura sun canja. Ulul ilmi wal fiqhi, masana addini, su ne jagorori. Haka Ibnu Abbas ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul ulul amri minkum. Yace hum ulama ahlul ilmi wal fiqhi, su ne malamai, su ne masana fiqhu. Bayan shugabanni jagorori wanda mulki yake hannunsu, to malamai ma su ma ulul amri ne, su ma an ce a yi musu biyayya. Kamar yadda aka ce ka bi shugabanka nan, to kuma haka aka ce ka bi malaminka, don yana tsayawa ne a matsayin annabinka, ya ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. Ba shaksiyarsa kai wa da'a ba, a'a, manhajin kai wa da'a, tsarin kai wa da'a. Malamai su ne ya kamata mutane in sun shiga wani yanayi su koma gare su. Malamai su ne Ahlus shura, malamai jagorori a cikin addini, malamai masu matsayi da ɗaukaka. Wajalna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Malamai su aka zo su zamanto mafiya tsarki a cikin al'umma, kar su zama kazamai, ana kyautata musu tsoron Allah, dan su ne suke cewa abi Allah, masu umarni da kyakkyawa, masu hani da mummuna. In sun ga mummuna ransu ya ɓaci, su kasa yin bacci, su yi fada, su ce a daina wannan, bai da kyau. Malaman ƙwarai. Shi yasa aka samu nassoshi masu tarin yawa da suka zo suke yabo akan malamai da masu ilimi da masu neman ilimi. Manzo Allah ce duk wanda ya bi hanya da yake neman ilimi a cikinta, Allah zai buɗe masa hanya har zuwa gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun Allah suna yin fuffuke, suna yin shimfiɗa da fuffuken su, inuwa da fuffuken su ga duk wani mai neman ilimi ko mai karantar da ilimi, saboda sun yadda da abin da yake aikatawa. Annabi ya ce duk wani malami da yake kira zuwa ga hanyar Allah, duk abin da ka sani a duniya yana neman masa gafara, yana neman masa istighfari, komi yana neman wa malami istighfari. Hatta alhitan fil ma, annabi ya ce hatta kifi a cikin ruwa yana cewa Allah ka yafe wa malami, itace yana cewa Allah ka yafe wa malami, ƙasa tana cewa Allah ka yafe wa malami, aljanu suna Allah ka yafe wa malami, kalban ka yana cewa Allah ka yafe wa malami, agogon ka yana cewa Allah ka yafe wa malami, itacen ka yana cewa Allah ka yafe wa malami. La yastaghfiru lahu kullu shay hatta alhitan fil ma, har kifi da yake cikin ruwa komai yana neman wa malami gafara. To ko baka ce Allah ya yafe masa ba, insha Allah Allah zai yafe masa. Malamai su ne yanzuruna bi nurillah, suna kallo da hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa aka ce rasa malami karaya ce a cikin al'umma, rasa malami wato tawaya ce, ba a iya samun canjin sa. Duk malamin da ya tafi sai ku ga sai dai a lallaba, sai dai a yi haƙuri, amma wallahi 100% irinsa wataƙila sai bayan shekara wata 100 kuma mai zuwa, lokacin kuma kana kabari. A ce wane ya mutu, an ɗauko wani makwafinsa irinsa 100%, a yi abin da za a yi dai. To shi yasa mutuwarsa ilimi ne. Sahabbai sau da yawa idan aka kai wasu makabarta, Abdullahi bin Abbas aka binne shi, sahabbai suka ce Allahu akbar, hadal ilm, ga ilimi a cikin rami, ga ilimi a cikin kabari. Da haka musulmi su sani cewa wajibi ne su shirya su yi tanadi mai kyau wa 'ya'yansu don su ɗora su akan hanya na ilimi, saboda a samu magada annabawa.
Kada mu bar ƙasa ta wayi gari babu magada annabawa, mu buɗe ƙofa wa mabarnata su yi ta ta'adi. Idan wannan shine matsayin malami, yanzu dan Allah ai dole mai bakin ciki da damuwa akan rabuwa da malami da jagoranmu. In dai wannan matsayin shine, to ai dole ka shiga damuwa an ka rasa wannan. Ɗaya daga cikin salaf yake cewa da ina da dama lokacin da Imam Bukhari ya rasu, ya ce da ina da damar da a cikin ajalina zan ɗauki shekaruna in ce Allah ya ƙara wa Imam Bukhari ya ci gaba da rayuwa, ni in mutu yau, wallahi da na yi. Akwai mutanen da in an da za a nemi shawarar ka in za su mutu, a ce ka ba da kwanakinka da shekarunka a jona musu kai ka mutu, wallahi za ka so kai ɗin ka mutu su su rayu. Ulama, malaman ƙwarai kenan. Da haka ba a, wato subhanallah, ba a iya kwatanta hasara ta rasa malami. To amma ba ma ɗauke tsammani daga rahamar Ubangiji. Wallahi insha Allah mun san Allah zai mana. Mun shiga zafi, mun shiga damuwa, mun shiga bacin rai, mun shiga wato bugar zuciya da rasa wannan uba namu kuma jagoran mu, amma mun sani Allah zai mana mai kyau. Muna fatan Allah ya yafe malam, Allah sa ya huta, Allah ya sa dan aljanna ne. Rasa malami, jin zafin rasa malami addini ne, ibada ne. Imam Ayyuba yake cewa sau da yawa za a ce mun wani mutum ɗaya a cikin Ahlus sunna ya mutu, wallahi sai in ji kamar wani gaba ne ta jikina ya mutu ya tafi gaba ɗaya. In ji an ce wani, to ballantana malami na addini. Masha Allah, rayuwar malam a cike cike da abun koyi, karantarwarsa, tarbiyyarsa, kamewansa, kishinsa na son a karantar, ba a fashi a karatu malam. Tar ku duba malam, malamai suna faɗa Sahih Bukhari da kuke gani ana karanta shi, yawanci malamai suna karanta da Sahih Bukhari amma ba sa iya karasawa, wasu su mutu, wasu kuma su gaji su aje saboda yawansa. Amma dattijan nan sai da ya kare shi tas, ya ɗauko Muslim ya kare shi tas, ya ɗauko Abu Dawud ya kare shi tas, ya ɗauko Tirmidhi ya kare shi tas. Allah ya ta'ara mai, ya ɗauko Nasa'i ya karance shi. Allah ya ara mai lokaci, ya ɗauko Ibn Majah ya karance, ya ɗauko Muwatta ya karance shi. A'a, aka ɗauko Darimi, Sunanin Darimi, shekara 3 aka yi ana ta bugawa, aka gama shi aka sauke shi. Muwaddan aka fassara ta, Allah ya ara mai lokaci, ya je aka gabatar a rayuwarsa a gabansa, aka ce ga fassara ta, ga Muwadda ɗinka. Da ba zai je ma, da kyar aka za shi ya je. Allah ya ara masa, ya ɗauko Sharhu Sunna yana cikin yi, da cijo bai sani ba, yana cikin darasi na 100, ya ce a tafi a huta wani sati mai zuwa. Aka ce darasi 100, ya ce 100, ya kaɗa kai, ka duba bidiyon, ya kaɗa kai, ya kaɗa kai, yana maimaita yana ce a tafi hutu. Allah, insha Allah mala yana cikin hutu, insha Allah muna tafa'uli da wannan a tafi hutun. Bai sani ba ashe kabari zai tafi. La ilaha illallah. Ya rabbi ka gafarta masa, ya Allah ka sa aljanna makomarsa. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tsare mana malaman mu, ka kara musu lafiya da nisan kwana. Ubangiji ka ba mu lafiya da nisan kwanan su, mu ci gaba da more su da amfanuwar su. Ya Ubangiji ka tayar mana magadan su, Ubangiji ka tayar mana cikin ƴaƴan mu da jikokin mu da tabakunan mu. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.